Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri. Kashi na 12. Ta kai ƙarshen maganar ranta a mugun ɓace, tana mai jin tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta saboda zogi da take yi mata. He malama, me na ɓata rai har da zagin cin mutunci daga neman alfarma? Kanki ake ji so kuwa kawai, kuma wallahi kada ki sake ta rana da wannan maganar banza. Idan kuma kina son ranki ya ɓaci ne, to ki sake jaraba ta rana da maganar. Daga haka ta yi gaba, duk da part ɗinsu ta so tafiya, amma sai ta nufi part ɗin Mami Fulani. Tana haɗa hanya domin ba ta ganin gabanta sosai. Ita kanta mamakin zafin da ta ɗauka akan maganar Zuhura take yi. A nan ta sake gasgata ƙaunar da take yi wa Sadauki. Tana shiga suka ɗago suka zuba mata ido da sauri. Ta sauke kai ƙasa ta iso gaban Mami, ta zauna gefen ƙafarta. Ta riƙo hannunta tana sauke numfashi da sauri da sauri. Lafiya kike kuwa, Munira? Mami, ina sai kuma ta fashe da kuka, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Laila. Ta fada saman gado tana ci gaba da rera kuka tamkar wacce aka yi wa dukan tsiya. Domin tana jin idan bata yi kukan ba jininta zai iya hawa. Babana, ji mu wani shiriri ta dai. Shafo sajensa ya cikin jin rashin daɗin ganinta a damuwa. Ganin Mami na da kwancewarsa sai ya saita kansa, ya taɓe baki ya ce, ita ta sani ai, tunda ita ba yarinya ba ce, sannan ta fi kowa sanin illar jefa kai a damuwa. Da haka ki barta har sai ta sauko don kanta. Ta nemi ki ji damuwarta, amma dan Allah kada ki saka kanki a sokancinta hawan jinin ki ya motsa. Ashe baka da imani, babana? Da sauri ya kalle ta, ta sabka masa harara zai yi magana, ta ɗaga masa hannu. Gara da hakan ya faru na gane waye kai, daga yau Jabir ko Junaid zan so ma kira baya baya goyon marayu, ubannin ƙannensu ba kai ba. Mami, wai na sai da safe babana, zan tafi jin damuwar ɗiyata, yanzu ba zan fahimci tatsuniyar na naka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ne da zafi ne haka, mami? Tashi ta bar shi da baki buɗe. Sosa goshinsa ya cike da mamakin zafin da mami ta ɗauka akan abin da bai kai ya kawo ba. Maimakon ya tashi sai ya gyara zama, ya jingina da kushin ɗin da ta tashi. Sautin kukan Nira na yi masa sama amsa kuwa a cikin kunnensa. Hakan ya ƙara dagula masa lissafi. Inda ya tashi da sauri ya nufi wurin da zuciyarsa ke yi masa jagora. Tura ƙofar yayi a hankali, idanunsa ya sarƙe da juna, wacce take lafiya a kafaɗar mami na tafin bayarta. Da ido yake tambaya take me ke damunta. Tura baki tai tare da limshe ido. Ƙofar ya ɗan buga saboda ya lura mami bata san da shigowarsa ba, dan ta ba mu ƙofar baya. Babana, ko maciji zaka zama ka shigo a silale, kana tunanin ba zan san da isowar ka wuri ba ne? Mami, afuwan, na janye kalamaina. Ya wuce babana, amma ga ƙanwarka nan, ka tabbatar da ta sanar da kai abin da ya saka ta kuka. Daga haka ta fice. Da ido suka raka bayanta sannan suka kalli juna na seconds. Sadauki ne ya dage mata gira cikin tambayar kurame na meye damuwarta. Harara ta cilla mashi tare da hayewa saman gado, ta rufe jikinta da bargo har saman kanta. Kin hutar da ni, yanzu zan tafi in sanar da mami. Kishin wanda bai san kina da kwan son sa ba kike yi. Ai kafin ya rufe baki ta duro daga gadon, ta cakumo shi ta baya tare da fashewa da sabon kuka mai sauti, wanda ya janyo hankalin mami ta shigo a hanzarce. Ganansa haka sai ta nuna Sadauki da yatsa cikin gargaɗi ba tare da ta furta kalma ba. Murmusawa ya janyo ni da ta dawo gabansa, ya kalli mami da ke cillo masa harara, ya kau da kai tare da cewa, ki ji tsoron Allah Dr. N, ki sanar min da gaskiyar damuwarki in har ba akan kishi ba ne. Duka ta soma kai masa a ƙirji, ya kalli mami ta watso masa da kuwa tare da barin wurin. Ganin Nira bata lura da wucewar mami ba. Sai ya saki murmushi mai sauti tare da janyo ta ya jefa cikin ƙirjinsa, ya matse da ƙarfi, dan ji yake tamkar ya tsaga ƙirjinsa ya tura ta cikin zuciyarsa. Wash my bobs. Ta ambata tana mai son kubcewa. Sassauta riƙon ya mata ta zame ƙasa, ya bi ta suka zauna saman rug ɗin. Ta tura kanta tsakankanin cinyoyinta. Sai lamarin ya bashi dariya. Ya kai bakinsa dab da kunnenta ya hura mata iska. Ta zabura ta miƙe tsaye, ya nuna ta da yatsa. Yana yin dariya marar sauti mai bayyana cikar kamalarsa a fili. Yayin Rima, me haka? Allah bana so fa. I love you so much, Dr. N. Do you love me? Idanu waje take kallon sa, ya tsare gida tamkar bai taɓa dariya ba. Ya sake maimaita tambayarsa cikin dakon jin amsarta. Ta yi tsit kanta sunkuye tana miƙa godiya ga Allah na jin furucin bakinsa. Baki so na saboda na zama mai saurin saki ko? Da sauri ta ɗago ta zuba masa idanunta, har lokacin ta kasa furta kalma. Girgiza kai ya cike da damuwa, kana miƙe da sauri ya fice tare da bugo ƙofar da ƙarfi. You are stupid, Mira. Ta ambata wa kanta hakan tare da marin fuskarta cike da takaicin barin damar da ta samu ya kubce mata. Amma ai kunyar shi na ji. Kunyar babana ko saurayin da kike kishi? A firgice ta kalli mami ta gyaɗa mata kai cikin rashin walwala tare da shigowa ɗakin ta kamo hannunta suka fito ta nufi ɗaya daga cikin ɗakunan baccinta.
Shiga ki wanka ki fito. Mu kawo ƙarshen maganar munafincin nan taku. Kaina ciwo mami, kuma barci nake ji. Kuma wallahi ba mu yi munafincin komai ba, ki yarda da ni mami na. To kwanta, zuwa gobe mai magana, kuma ki tabbatar da gaskiyar ruhin ki zaki sanar min, domin ta nan ne ma zan gane abin da ya kamata in yi a kai, duk da ba a son raina lamarin ya zo a haka ba. Kai ta motsa tana kulle ido, sanyin AC na son saukar mata da zazzaɓi. Sannan ruhin ta cike yake da tambayoyi inda zantukan Mami Fulani suka dosa na abin da take ambata da ba a son ranta zai faru ba. AC mami ta kashe tare da rage mata hasken wutan ɗakin ta fice. Ajiyar zuciya ta sauke, natsuwar ruhi na raɓarta saboda yadda kalaman "Ina son ki sosai Dr. N, shin kina so na?" ke amsa kowa a cikin kunnuwarta. Juyi ta tare da farta, "I love you too, yaya Yarima." Tana rufe baki ta ji motsin tafiyar wani abu a jikinta daidai saitin zuciyarta. Ta lalubo da sauri, sai ga katuwar kunama jawar da ita. Ta tsira mata ido, sai kai da kawo take yi tsakanin tafin hannunta zuwa tsintsiyar hannunta ba tare da ta yi mata illar komai ba. Murmushi ta tare da matse ta da ƙarfi, tana jin yadda bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta lumshe ido tana mai furta, "Where are you, yaya Rima? Where are you, yaya Rima? Dan na san kana kusa da ni tun daga kayanka a hannuna." "Yes, I'm here, my doctor." Da sauri ta kalli bakin ƙofar cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba. Shi ne tsaye yana kallon ta, fuskarsa ba ɗigon annuri. Murza idanu ta don tabbatarwa, sai ta ga goyon ba kuwa. Komawa kwance ta ta tsira wa kunamar nan ido da ta koma cikin bango. Tana ta shawagi, sai canza colour take yi from black to red, yellow, blue, brown and so on. Da wani colour ɗin ma bata taɓa ganin sa ba tsawon rayuwarta. Murmushi kawai take binta da shi har bata san sadda barci ya ɗauke ta ba. Ta kife rub da ciki, barcin da su mami ke yaƙin ta daina yi saboda rashin amfaninsa ga bil'adam. Na yarda da zancen bokanki mama. Hakika ya sanar da ke gaskiya cewa ina da kishi a kusa da ni. In ko haka ne, wallahi sai dai kowa ya rasa yayi Sadauki, domin ba zan yi kishi da ke Nira ba, kamar yadda na san ke ma ba za ki da ni ba, saboda girman zumuntar mu ya wuce wasa. Kai ba ma zai yiwu hakan ya kasance ba. Tabbas kai nawa ne Yarima Aliyu. Ruwa da iska ban ga me yi min shamaki da aurenka ba. Ni da wahalar banza kike yi, ke da yaya Sadauki sai zumunci na 'yan uwantaka da Allah ya haɗa mu. Duk cikin zuci Zora ke yin zantukan, idanunta na kan sashin Mami Fulani tana auna masa mugun kallo. Idanunta na kan sashin Mami Fulani tana auna masa mugun kallo tamkar shine Dr. Nira. Cikin tayar da mota aka yi ya sanya ta kalli wurin a hanzarce. Hango yayanta Hud cikin maye ya sa ta buɗe robar ruwan hannunta wanda ke da sanyi ta nufe shi a fusace. Ta watsa masa, ya saki ajiyar zuciya yana kallon ta idanu jajar. Sake juye masa ragowar ruwan ta a fuska. Aika mai rarar mota ta kwasa da gudu. Ya rufa mata baya yana huce. "Mamma, ki zo, ɗanki mara amfani zai illata miki ne." Abin da take ambata kenan tana maimaitawa sadda ta yi nasarar shiga falon su. Mamma ta fito zani na kwabcewa, don tunda ta jiyo kalaman Zuhra ta san ita da Hud ne, wanda ta yi imani ya koma ruwa ne na shigowa masarauta cikin maye. Lamarin da Zuhra ke adawa da shi, kuma hakan ne yasa ta yi mugun raina shi duk da ba ita ce saƙon shi ba. Domin akwai mutum biyu tsakanin su kafin ita. Me yasa ne Hud? Ka manta tijarar abban Kucuro mako? Shin kana ganin wannan gaulancin zai kai ka zuwa ga hawa karagar sarautar birnin Mungaye? Da sauri Zuhra ta anshe da ina kuwa, domin wallahi ko ni sai na yi sanadin rashin hawarsa, domin mu ba 'yan maye ba ne balle ya hau ya mai da giya ruwan famfon mu duk mu lalace. Kanmu ya kwance kamar yadda nasu yake a kwance. Tana rufe baki ta ƙwalla ihu domin a fusace ya nufo ta da zobensa mai kama da ƙashi. Ya ko same ta a goshi, a take jini ya wanke mata fuska. Mama ta yi kanta tana raka salati, faɗi take, "Hud, kira man Dr. Nira ta bata taimakon gaggawa domin ban san masarautar su san wannan abin kunyar da ka aikata." "Sai dai ta mutu wallahi mamma, in dai sai na kira an bata taimako ne." Ya ambata cikin rabewar murya irin na 'yan maye. Wani ashar mamma ta malmalo ta antaya masa ko a jikinsa, sai ma ya kwashe da dariya. Ya tura kai ɗakin Zuhra ya faɗa saman kushin. Yana sambatun sai ya illata rayuwar Zuhra tunda ta raina shi. Daga haka barci ya gaba da shi. "Mamma, jijiyar idanu za su tsinke, ki yi wani abu fa. Kada na rasa idanun ganina. Wayyo na shiga uku na lalace, wallahi ba zan iya yafe wa ɗanki mara amfanin can ba." A gigice mamma ta kamo ta tare da tara ɗan kwalinta a goshin tana zabga salati gami da toshe mata baki don ta daina aibata ɗan uwanta tare da gudun kada wani ya jiyo. "Mamma, ki kai ni Mungaye clinic, kada in rasa idanu cikar ado da kwalliyar dukkan mutane, musamman mata." Ba ta da zaɓi sai fito da ita zuwa clinic ɗin, duk da bata so hakan ba, saboda bata son labari ya fito cewa Hud ne ya ji ma shalelanta ciwo, domin a bayyane na kasu ne gare shi akan burinta na ganin ya haye karagar mulkin Mungaye tsibiri.
Iskar bai tsaya a ɗauke musu gani ba har da halaka jama'a. A cikin abin da bai wuce mintoci 5 ba, ya halaka mutane masu yawa. Tsibiri ya hautsine da iface-iface na neman ɗauki. Cikin fushi sarkin yaƙi, wato mahaifin Buda, ya aika saƙo cikin aikin alƙalamin sihiri zuwa ga abun akan su dawo tsibiri zai kama da wuta. Sannan ya soma ƙoƙarin tsaida guguwar cikin ƙwarewar tsafi. Sai dai lamarin ya sha ƙarfinsa. Suka taru suka haɗa ƙarfi kamar yadda suka yi ma na farko. Nan ma bata canza zani ba, sai kawai suka soma neman matsewa tare da bawa jama'a taimakon wurin ɓuya. Rugugi ne ya doso tsibirin, abin da ya sanya iskar nan lafawa. Tamkar ƙiftawar ido iskar ta ɓace, zuwa can Lina ta bayyana fuska a ɗaure. Kafin su ankara ta soma huro sanyi wanda ke fitowa daga bakinta na shiga jikunan jama'a, inda ke warkar masu da raunin da suka ji tare da tashin wanda suka jikata. Ta ɗauki tsawon mintoci 10 tana huro iskar kafin ta dakata, tana kallon al'ummar da duk suka samu nutsuwa suka saka ta a tsakiya, suna yi mata kirari da gimbiyarsu mai tausayi. Ku yi haƙuri da matsalar da ‘yar uwana ta janyo muku. Yanzu ku tafi ku kau da wanda suka mutu tare da ci gaba da harkokinku. Zan yi bakin iyawata wurin kare lafiyarku, domin wannan shine burina, ku yi rayuwar ‘yanci wata rana. Mun gode shugabar gobe, sarautar tsibiri naki ne Gimbiya Lina. Suka ambata a tare cikin ɗaga murya. Jinjina kai ciki da fara'a ta yi da su, suna watsewa abun ya bayyana tare da Buda. Lina na jin alamun takonsu, ta ɓace ta bayyana cikin bukkar Kaka Gono, inda ta samu Lina sunkuye kan ma tana aikin ceto ranta. Sakacinki ya janyo ma za ta mutu. Wannan baƙar ranar nake jiye mana har na umarce ki da ki kula da ita, amma saboda son zuciya irin naki, kin kasa zama da ita, kin taho neman cikar burinki. To ki zauna a nan tare da ita domin fitowar ki kiran ajalinki ne, domin jama'ar tsibiri sun fusata da kashe masu dangi da kika yi sanadi. Sannan Abun yana farautar ki kamar yadda yake farauta na da ma. Me kike nufi da Abun na farautar mu? Ahalinmu ne kaɗai sanyin idanunsa. Lima, yanzu Abun ya sanja don shi ne ke wasa da rayuwar ma, domin ya samu hankalina ya dawo kanta, inda zai hilace ni ya mallaki zoben da ke hannuna, wanda zai bashi damar samun ƙarfin tsafin da ya zarce na kowa da ke zamanin nan. Haka ya fi ki burin son mallakar ruwan albarkar Kaka Gono, domin shi ma yana ɗauke da sirrika masu girma akan tsafi da cikar mulki. Ki sani, a yanzu mu ne damuwar shi, akan haka ya ƙudiri halaka mu baki ɗaya, in dai za mu kawo masa tangarɗa a samun tsawon rayuwa akan mulki. Ta ya zan yarda da gaskiya kike sanar min ba yaudarar da kika saba yi min ba ne ba? Ifritu mutuwa zai gaskata ni. Tabbas zantukan ‘yar uwarki Lina ba ƙarya ba ne ba, duk da ita ma tana son shan ruwan albarkar domin ta sake finki komi don hawa karagar mulki. Ko ba haka ne manufarki ba, ya ke Gimbiya Lina? Tabbas haka ne, kuma har a yanzu ina cikin muradin riga ki mallakar ruwan albarkar, sai dai ba yanzu ba shine a gabana. Domin haka kai ma mutuwa dole ka dakata da taimakonta na mallakar ruwa har sai na kammala da abin da ke gaba. In ya so sai kai mana ƙuri'a, duk wanda ya ci shine mai mallakin gadon Kaka Gono. Baki isa ba Lina, ni ce ke da gadon ruwan albarkar Kaka Gono, don haka ki fitar da ranki a kansa. Murmusawa Lina ce ba tare da ta furta kalma ba, ta isa gaban ma da ke shimfiɗe tamkar gawa, ta sunkuya ta shafi fuskarta. Wani haske ya sauka a fuskar zuwa ilahirin jikinta. Ai kam sai ta soma tari tana kiran sunan abin da ya zo ya taimake ta. Ma, kina tare da ‘yan biyunki, kuma bisa kulawarsu kika tsira daga baƙin iskar da Lima ta yi jagorancin shigowarsa cikin al'umma. Yanzu zan bar ki a wannan bukkar ta Kaka Gono, Lima za ta kula da ke zuwa sadda zan dawo na mai da ke inda duk ƙarfin tsafin matsafi ya yi kaɗan ya iya zuwa wurin. Ki dawo lafiya, ruhin sarki goma ya baki kariya. Motsa kai ta tare da miƙewa, ta kalli Lima da ta tsare gida sama da ƙasa, ta hura wa fuskar ta iska kan dole ta marmasa saboda tunowa da lokacin baya da take azabtar da Lina da iskar bakinta. Yauwa, kin tuna muguntarki na baya ko? To ki nutsu, ki ji me zan sanar da ke. Ki zauna a nan kamar yadda na sanar da ke a farko. Ki kula man da ma, Ifritu mutuwa zai kula da ku. Sannan zan ɓatar da bukkar Kaka Gunu a idanun Abun wanda ke nufin isowa ba da jimawa ba. Lima za ta yi magana Lina ta ɗaga mata hannu tare da cewa, kada ki yi yunƙurin barin bukkan nan don zuwa watsewarki, domin yin hakan wasa da rayuwarki ne, domin kina fita za ki tsinci kanki a akurkin sihiri ko na Abun ko na Ifritu Baushe. Kuma ki sani bana da lokacin taimakon ki saboda lamarin maɗita ya fiye min komai. In kin ji gargaɗi ruwanki. Ni zan wuce, ba zan jima ba, zan dawo don bana son na wuce kwanaki 2 rak ban kammala abin da nake yi ba. Kafin Lima ta furta kalma, Lina ta zama farin hayaƙi ta ɓace.
Kallon da ta sauke kan Afritu mutuwa, sai ya jijjiga kai tare da buɗe tafin hannunsa, sai ga gurin ya canza. Ya dawo ɗauke da kilisai masu laushi da makeken gadon alfarma. Jinjina masa ta yi, ya gyaɗa kai tare da ɓacewa. Ta doshi gadon ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta, cike da burin sai ta fita wurin nan ta ga abin da zai faru. Ma ita ma gadon ta hau cike da tarin damuwa. Lina na fitowa ta jiyo takun dokin Buda, sai da ta zama balbela ta haye saman bishiya, suna wucewa ta sauko ta watsa haske a baki ɗaya bukkar, ta lula sararin samaniya. Abun ne tsaye a turakarsa yana kai da kawo cikin tarin damuwa. Zuwa can ya ja iska ya fesar tare da zama akan ƙoƙon kan giwa yana cije leɓe. Ya sharce gumin da ya feso masa a goshi tare da miƙewa a fusace ya kai wa bango duka cikin ambatar ƙarya ne. Sai na mallaki zoben hannun ki Lina, sannan ‘yar uwarki za ta kashe ki a gaban mahaifiyarki. A yanzu bana da abokiyar gaba sama da ke. Zan nuna miki ta yaro kyau take amma ba ta ƙarko. Ki sani ba zan bar ki ki mulke ni ba alhali ina rayuwa. Tabbas a yau na musanta kalmar cewa ba zan yi fito na fito da ke ba. Haka na gaskata kalaman kaka Gono da ya ce samuwarki cikin mu masifa ce, domin za ki karya kadarin mu, ki canza tarihin mu, ki watsa mana martabar tsibiri. Hakika da na sani na ba shi dama a can baya, ya sanya kibiya kimbirariya ya zamo Lima kawai za ta zo duniyar mu. To masu.